Sirrin da zan ba da yau, ko shege ya ɗauka sai ya masa amfani. Shege ya ɗauka ya gwada sai ya mai amfani. Zan so in yawace duk duniya da yaɗa alkhairi. Zan so saƙona ya shiga ko'ina a ƙari da ni saboda manzon Allah. Abin da zan bayar yau, ba sallah ya taho ba. Kana so Allah ya hore maka abin da za ka yi layya, ka tufatar da zuri'arka, ka shayar da su, komai ya dame maka. Wani akwai tun da rayuwar shi take tun farko har zuwa yau bai tsaya a layya ba, amma a wannan shekarar bai da abin da zai yanka. Ana samun wa'annan sosai. Akwai wanda shi ke yi ma kanshi layya, ya yi ma mahaifiyarsa, amma bana bai da yin da zai yi saboda kuncin rayuwar da yake ciki ya kai. Akwai wanda ba ma ta layya yake ba, ta abin da zai ci yake, wani ta sutura yake yi. Dan uwana, ka je ka gwada wannan sirrin, sannan ka tura ma 'yan uwa. Ka tura, turawan ma ta tsiya, ka tura, ka tura, ka tura, al'umma duka ta ƙara ta duniya. In baka yi haka ba, ka ci amana ta idan ka ɗauki wannan sirrin. Ni da na cire bakin ciki na bayar, ba fi na son kuɗi kai ba, ba kuma fi na son ka mora kai ba, amma na yi haƙuri na cire bakin ciki na ba da. Kai ma dan Allah ka daure ka tura ma wani. Na cire bakin ciki na ba da saboda Annabi Muhammadu. Abinda za ka yi bai da wahala, dan uwana, zan faɗa ma ba ɓata lokaci, faka faka. Wannan farcen na hannunka, la ilaha illallah. Wannan farcen na hannunka ka cire guda tara. In ka cire ƙwaya tara, ka nemi bakin kaza ka yanke ƙwaya tara. Kaza, kaza, kaza guda tara, ko ina iya bakin nan inda take tono tana ɗebo abinci, guda tara za ka cire. In ka cire, ka samu dodon koɗi koɗi. Ka san dodon koɗi koɗi ko? Ka daka shi. In ka daka, ka gauraya da wannan abin nan ɗin, ka haɗa su guri ɗaya, shi ma ƙwaya tara dodon koɗi koɗin, ka ƙona su. In ka ƙona su, in suka koma toka, ka daka. In ka daka, ka ɗebe su gaba ɗaya ka zuba a ruwa, ka yi wanka so ɗaya tak a rayuwarka. Idan ka yi wannan, sai ka dawo sai ka yi wurin ya razaku ya wahabi, ya razaku ya wahabi, ya razaku ya wahabu. Zagayar carbi tara nake so kawai ka yi. Ya razaku ya wahabi, ya razaku ya wahabi, ya razaku ya wahabu. Idan ka yi wannan sirrin, ba sai na rantse maka ba. Idan sai an rantse ma za ka ɗauka, kada Allah isa ka ɗauka, ba dole ka sani ba. In Allah ya yarda, ina neman yarda Allah. In Allah ya yarda, in dai Allah ya yarda, za ka fita a cikin mugun talauci da ke damun ka da kunci na rayuwa, alfarman manzan Allah. In dai hannu yana riƙe kuɗi, albarkan manzan Allah, kuɗi ba zai yanke a wannan hannun naka ba da izinin Allah. Idan ma ka so, za ka iya wannan wurdin shi kaɗai na ya wahabi ya razaku, ana yin shi kafa 900 ne. In ka so ka yi shi kwana 9, in ka so ka yi shi kwana 1, don ka fita ka samu rufin asiri ka dawo all the same, zai maka amfani in ka yi. Mai ƙarfi ne wannan na gaske. Na ba da wurin ya razaku na samun kuɗi, da yawan mutane sun yi addu'a. Na ba da na ya wahabu, sun yi addu'a. Wallahi wannan madarar dusar gaske ce aka baku. Ya razaku ya wahabu. Ka je ka haɗa wannan ka gani. Amma ka sani, duk aikin da za ka yi, kafin ka fara, kai ma Annabi salati. Shine kamun kafa da manzon Allah. Neman kamun kafa da manzon Allah kenan. Ya razaku ya wahabu. Sai sirri na biyu, shi ma na samun dukiyan ne sosai. Za ka samu rufin asiri matuƙa. Ka je ka rubuta alƙara'atu. Idan ka zo narin hamiya, ka buɗe ta, ka sa kuɗin da kake so a ciki. Na gane ba iya 50,000 ake samu ba. Ka ɗora ruwan nan na rubutu akan wuta, in ya ɗan yi zafi ka ɗauka ka ji, in ya huce kai wanka da shi, ko kuma da ɗan ɗumin shi kaɗan kai ake so kai wanka da shi, amma a guri mai tsarki. Wannan kuɗin da ka sa, in dai Allah ya yarda, Allah ai shine fa'alil lima yuridu. In dai Allah ya yarda, albarkan manzon Allah, za ka same su. Ko baka same su ba, za ka samu rufin asiri in Allah ya yarda. Na ba da saboda farfuran manzon Allah, na ba da saboda kwarjinin manzon Allah, na ba da saboda kyauta ta manzan Allah, na ba da saboda masoya manzan Allah, na ba da saboda farin cikin masu son manzan Allah, na ba da saboda addu'a da ake min, na ba da saboda ina so Allah ya yarje min in ziyarci manzan Allah.
Daga satin da daga yau kwana 3 zuwa yanzu, na rantse da wanda raina yake hannunsa Allah, na samu kuɗi sun fi naira miliyan 4 a cikin kwana 3 nan. Kuma sirri ne. A kullum a rayuwarka abin da ake so kai ɗan adam ya kasance kana da dafa'i. Duk bayan wata 2 za ka yi wanka na dafa'i na tsarin jiki. Duk bayan wata 2 ka zo ka duba taurarin, ka yi musu gyara. In akwai wata matsala ka gyara, is fine. Duk bayan watanni ka nemi sirrikan za su gyara ma rayuwarka. Wannan shine abin da ake da buƙata. Amma bai yiwuwa a ce kai kawai kana ta samun rufin asiri, kana ta ƙara samun ɗaukaka da waye, amma baka damu da ka tsare jikinka ba da sauransu. Don haka akwai dafa'i kala-kala. Ina da kamfaninnika na magani, amma ba zan ɗauko in ce ma wai ka zo ka sayi magani wurina ba, saboda abin da nake gani, duk abin da zan ce ma ka saye shi, in bai kai darajar naira 500,000 ko miliyan 1 ba, na raina abin da zaka bani, sai dai in baka kawai dan manzon Allah. Ina da dafa'i na fitar hankali. Akwai wanda ake in mutum ya saka gaba yake makancewa, naira 100,000 nake sai da roba shi karama, babba 200,000. Akwai na kasuwa, karamar roba wanda ya sani ya sayi 100,000 ne, babba 200,000. Shine rangwangwan, ana sa kuɗi a cikinsa a cire kuɗin. Akwai limit ɗin da suke kaiwa a cire. A wani ran nan ne zaka sa kuɗin, a wani ran nan zaka cire kuɗin, zaka zara ɗaya a ciki ka aje, ka ɗauki ruwan ka yi wanka da shi. Ina da shi kala kala, amma ba na bayarwa ne ce ka zo ka siya, baka isa ba. Ana kiran ka mai abin ƙwarai baya talla, ko a cikin gida zai sai da kayansa. Wannan sirrin da na baku, dan Allah yan uwana, ka daure dan Allah, in dai kana da wani dan uwa, dan Allah ka daure ka tura masa. Idan ma bai da yadda zai samu wannan abubuwan da na faɗa, akai fanka da bakin kaza da dodon koɗi, in ma baka da dama samun shi, dan Allah wannan wurdin kaɗai ka je ka yi shi. Ya Wahabu ya Razaku, ya Wahabu ya Razaku, kafa 900, yau ka yi shi, gobe ka yi shi, jibi ka yi shi, tsawon kwana 9 limit ɗin shi. Amma a kullum ina so tauraron ɗan adam ba tara ba ne ba, ba kana so komai naka yi wanku ba ne ba, komai ya kasance ma is fine. Ka je kai wannan, in Allah ya yarda zaka min addu'a. Na ba da saboda waɗanda ba su da shi, na ba da saboda manzon Allah. Kai ma a matsayinka na masoyin Annabi Muhammadu, kar ka manta da yi ma 'yan uwanka sharing, saboda kai ma wani ne ya turo ma bidiyon nan ka gani ka ji daɗi. Ina so ya yawace duk duniya, duk duniya ta ƙaru da shi ba bakin ciki, duk duniya ta yi addu'a sun ji daɗi sun gode. Ya Allah Ubangiji, Allah ka bar mu da manzon Allah, Allah ka nufe mu da zuwa ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tura wannan abin ga 'yan uwa, Ubangiji Allah ka yanke mai bakin cikin duniya da lahira shi ma, saboda Annabi Muhammadu. Zan zo, akwai wata matsala da take damun mutane, ina yawan gani. Allah ya wadata min ilimi akan ta, wallahi sai na faɗi maganinta da izinin Allah. Sannan akwai abubuwan da mutane suke ɓoyewa ba za su iya faɗa ba, suna tare da matsatsalin da yawa, sirrin su ne. Zan fito zan faɗa musu yadda za su bi su magance, albarkan manzon Allah. In Allah ya yarda. Ba na son ko sisin ku. Dan ni da ka ɗauki kuɗi ma ka zo, in dai ba abu na ce ma kaza ba ne za ka siyi. Ka ɗauki kuɗi ka ce kawai ka bani kuɗi kyauta ka aiko min da su. Kwara ka aiko min da riga ko wando, ko ka taho min da biredi ko wani abu, ka ce gashi wannan malam na kawo ma gida. Na fi jin daɗin haka. Saboda duk abin da zaka ban ina da shi, ina da gidaje, ina da motoci. Wanda ya san ni ya san waye ni. Kuma tsakanina da Allah, duk abubuwan da nake wanda Allah ya rufa min asiri su ne nake ɗauka ina bayarwa. Ina ɗauka ina ba jama'a. Kuma wallahi duk abin da na ba da mai kyau, na rantsi da Allah sai na samu wanda ya fi shi kyau. Kaga wannan hikima ce ta Allah. So mu ɗaure zuciyarmu, mu masu ba da sirri. Akwai abin da mun sani ingantacce ne. Duk uban da ya ce zai ma kuɗi ya rena ma wayo. Ba a mutum ya ce ka bashi kuɗi ya ma kuɗi, ƙarya ne. Ƙarya ne. Ni ban taɓa yi ba, bana yi, bana wannan layin. Duk abin da zan baka daga icce sai ayar Allah. Saboda ni ba boka ba ne, ni almajiri ne. Ko ka ce man ɗan tauri, duk ɗaya ne. Masu ƙarya da sunana kuma ina gaya muku. Kar ka ɗauki namba ta ka zo kai ta min tambaye tambaye ka ce ba gane kaza ba, ba gane kaza, ban da lokacin amsar ka. Kar ka zo ka min magana a wasu ka ce wai baka shirya ba, kaza zan duba ma, ni ba wannan ba ne aiki na. In abuna za ka siya haɗaɗɗe ka siya, in ba za ka siya ba ka bari. Kar ka zo ka daman da surutan banza da wofi. Ba na so, ba dole na saka ba. Akwai masu aiki da sunana wanda ba ni ba ne ba. In za ka tura kuɗinka sai ka video call da ni, Ka tabbatar ni ne. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ina.